Ina bawa 'yan social media musamman na Arewa haƙuri. Ina ƙara faɗi, ina ƙara bawa 'yan social media na Arewa haƙuri. Na maimaita, ina ƙara bawa 'yan social media na Arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjojina. To amma dai waɗannan waɗanda suka yaƙi shugaban ƙasa, waɗannan waɗanda suka yaƙi Tinubu, maƙiyanmu, maƙiyan Tinubu, maƙiyan APC, kuma yanzu suna cikin gwamnati saboda su yan APC ne. To kaga ba zan yarda ba a wannan ƙabar. Iya abin da ba zan yarda da shi kenan ba. Amma duk abin da aka yi wallahi zan yarda. Ga gwamnatin Buhari, na gaya muku rayuwa ta aka nema, amma na haƙura. 'Yan sanda na aka ce an kore su, ni nake biyan su albashi har yanzu. An ce an mai da su aiki, amma dai an dakatar da albashinsu. Ga ni ga Aisha Humaira, gwagwataran ta biya ni in biya. Haka muke yi. Wata 6, wani yana da 'ya'ya 6, wani yana da nauyi 9, wani nauyi 5. Ba abin da suka iya sai bindiga. Ba su da komai sai bindiga. Sun iya bindiga, sun iya harbi, kace ka kore su, to ina su je? Na ce tunda ni a kore ku zo. Idan babana ya zo na faɗa na ce, ya ka cewa sanda baka nan baba sun kona murgona. Suna ta zagi na. Duk ne bayani. In ce in babana ya zo zan mai da ku a mayan ku da mukamin ku kuma a biya ku kuɗin ku. To har yanzu nan din ma dai ban shiga ba. Amma muna kyauta zato idan Allah ya sa an dace za mu kai su gaisa da shi ya kuma musu godiya don sun yi bakin gurgudu gurin kan rayuwata. Ginshikan dai waɗanda ke gani mu ne nan gurin. Ginshikan waɗannan da kuke gani kullum suna gurina, suna gurin iyalina, suna tare da ni. In ka je gida, duk wanda ya san gidana idan ya je zai ga mutum 5, 6, 7. Mun yi ƙoƙari, mun yi gwamnatin Buhari shekara 8. Ga ni ga Tijjani. Tijjani bakin gurgurun celebrity ne. A al'adar celebrity baya shiga siyasa. Amma in na ce Tijjani shiga wuta a ɓangaren siyasa, to wallahi ko shi kadai zai shiga, sai dai in ya shiga in tausaya masa in ce fito. Amma duk yadda zan taimaki Tijjani ina yi, ina bacin ina da niyyar wannan abin. Amma me aka ce wani zai ce wai mota na ba Tijjani, motar banza. Ai taimako ba magana mota bace. Ai ka taimaki mutum ka canza mai rayuwa, wani abin za ka yi masa wanda shi kanshi zai gamsu. In Allah ya mai arziki ne, mai arziki ne, in ba mai arziki ba ne zai gamsu an taimake ni. Duka ai me aka ce ne ma ke kai ni ƙarshe, ban je ƙarshe ba, amma dai sai in tafi ƙarshen. Ƙarshe dai magana ita ce fatan me aka ce mutanen Najeriya su yi ma Bola Tinubu kyakkyawan zato. Wallahi wallahi shirin da ya na gyara Najeriya, wallahi ba a taɓa yin shugaban ƙasar da ya shirin gyara Najeriya kawai Tinubu ba. Hujjoji na guda biyu kafin ma ka tambaye wata hujja. Idan duk wani mutumin arewa ya duba ya auna ya gani, bajet ɗin da aka yi ma arewa ya fi na ko'ina, saboda an ba wa arewa abin tafi nema. Na fito na ce arewa na godiya. Na farko, ya sunan ministan tsaro ɗan arewa ne, tsaro muka buƙata. NSA ɗan arewa ne. Ba abin da arewa ta dogara da shi da Allah sai noma. Noma ɗin nan ministan noma ɗan arewa ne. Kullum ce mana ake ilimi muke buƙata da kaza, ministan ilimi ɗan arewa ne. Wannan ina maka kaɗan kaɗan kenan dan ka tabbatar shi da gaske yake, a shirye yake yi. Duk abin da ya zo yi da gaske yake yi. Ba za a ce mutum ba zai kuskure ba, amma dai wallahi Bola Tinubu ya ɗauko hanyar gyara Najeriya. Kuma a cikin tsarin nan muna kyauta zato saboda Allah ya shi mai arziki ne. Ka san gwamnatin Buhari ta zo da waɗanda suke da buƙata. Mai buƙata idan ya zo za a bai cin hanci ko ɗan wani abu ya ce a rusa nan ko kuma a kyala nan. To amma a gwamnatin Tinubu wa za ka ba cin hanci? Tinubun me aka ce, me aka biloniya ne. Matar biloniya ce, ɗan shi biloniya ne. Cire staff ɗin shi wanda muke tsammanin shi ne Allah rantsuwa na ganin shi. Shi ma biloniya ne dan yayi sifika ma ya kwana ya sauka. To kaga abin da ya kamata kawai mu ci gaba da yanzu addu'a Allah ya ƙara ma me ake cewa mutumin nan san Najeriya, tunda ba kuɗi yake nema ba, mun san zai taimake mu. Kuma wallahi shirin da aka yi na taimakawa ne bakin gwargwado, ni na sani duk da ba a ciki nake ba, kun ji, amma na zo na gaya muku ga abin da aka fara yi. Saboda haka akwai gaba ta ƙarshe, yan TikTok sun zo suna cewa in ɗaga kwali ko kuma yan media saboda arewa arewa. To wallahi ban ɗaga ba saboda wancan dalilin. Ni na san an karɓo mutum 560. Na san yadda a ƙoƙarin da ake hanya Abuja. Idan na ɗauka kwalin ni ban yi adalci ba, su ma kuma na san da sun sani wallahi ba su ɗaga ba. Saboda duk wanda zai kishin Katsina ainihi zai taya ni dan Katsina ne. An ce an ɗauki mutane a Katsina. To mun kasan da yake gado me aka ce kai ni wannan an ce gado ba bakon mu na ka ce an ɗauki mutum a Katsina ba wani abu ba ne.
Mun yi gwamnatin ba da shekara nawa ne aka ce rana ɗaya ake tsallakewa ba da mutane ba, amma muna yin uzuri, muna cewa mun kyautato, saboda idan Allah ya sa aka dace zai gyara. An muka sauka bata gyaru ba. To ina bawa 'yan social media musamman na arewa haƙuri. Ina ƙara faɗi, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri. Na maimaita, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjoji na. To su ma kuma su ma gwamnatin nan adalci, su ɗauki wancan ƙoƙarin na gwamnati, mutum 560 an karɓo su, ni na san wannan hanya Abuja kuma baka san kulle-kullen da aka yi har wata 3 ba, baka taɓa ji an ce an tara mota ba. Saboda ka iya waɗannan hujjojin sun isa in ce ba zan ɗauka kwali ba, saboda ina so in je in gaya wa gwamnati zo ta gaya ma al'umma gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan akwai wani abu da ya biyo baya, zan zo in yi bayani dalla dalla, ko na an samu ko kuma na a ci gaba da haƙurin, amma ba irin wancan ba na mai ƙoshi da almajiri. Wassalamu alaikum